Yau 19 ga watan 3, dubu na 20 20 da 20 ko? Misalin ƙarfe 2 na dare, wa'innan 'yan ta'adda aka samu labarin inda suke, suka kwashi shanun jama'a, suna ɗauke da makamai, mugayen makamai na AK-47 da waɗansu makamai a nan ƙarƙashin Dutsin-Ma Local Government, wato ƙauyen nan ta Karo da Garan Gawa a Dutsin-Ma Local Government. So daga nan 'yan sanda da 'yan vigilante suka kai musu farmaki, aka samu aka kashe guda ɗaya, kuma aka samu amso shanu da suka kwashe guda 60 da kuma awaki guda 99 da akuya guda ɗaya. Har yanzu ana nan dai ana ta bincike cikin daji ko za a samu waɗansu su da aka raunar da su, wayanda suka gudu suka shiga daji. Kuma yau ɗin kuma a nan area Batsari, DPO na Batsari ya tare da sojoji suka samu labari cewa a nan area Kwari a ƙarƙashin Jibiya Local Government, wayannan 'yan ta'adda sun kwashi shanu, suna mutane barazana kamar yadda suka saba. Saboda haka da ni da brigade commander muka directing 'yan sanda da sojoji, muka ba su umarni su yi maza maza su wuce cikin dajin nan su kai musu farmaki. Kuma aka yi haka, aka samu nasara, aka kashe guda uku daga cikinsu, aka samu bindigogi kiran AK-47 guda biyu da kuma kirar gargajiya guda ɗaya. Ina son in daɗa nanatawa ma jama'a cewa kullum a tsaye muke mu tabbatar cewa jama'an jihar Katsina sun samu zaman lafiya daga wannan aikin ta'addancin nan da mutanen nan ke mana. Kuma waɗanda suke ɗaure musu gindi, suke ba su sirrin jami'an tsaro da kuma sirrin 'yan uwansu inda suke, a je a saci shanunsu ko kuma a saci mutum a yi garkuwa da shi, to fa duk wadda muka kama shi a cikin wannan aiki tamkar ɗaya yake da wannan ɗan ta'adda.